الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da yawa mutane suna tambayan mafarkin doki, wanda doki baya da fassara guda ɗaya da za a ce an gan shi kawai kaza ne. Sai dai kawai abin da ake so a fahimta, ya zama jinsin namiji ne mafarkin ko jinsin mace ne mafarkin. Sannan bayan wannan kuma a duba a ga wani irin doki ne, doki ne haka kawai wanda ake kiwata shi a cikin gida ko kuma doki da ake fita yaƙi da shi. Sannan ƙosasshen doki ne ko ramamme. Sannan ya danganta da yanayin lafiyar da shi, ma'ana ɓangaren duniya da shi mai mafarkin yake, da kuma yadda al'adarsu na aure da al'adar mutuwa da tafiya da yaƙe-yaƙe suka ɗau doki a wannan zamanin da wancan zamani na da. Amma a yanzu dai a halin da muke ciki, idan mutum Bahaushe ne ko wanda yake cikin ƙasar Hausa ya yi mafarkin doki, mafi yawa ka ga doki a yanzu ba a samun sai gidan sarauta. Saboda haka idan mutum ya yi mafarkin doki ƙosasshe, mai yiwuwa wani ɗan gidan sarauta ne za a haɗu da shi wanda yake yana da hali, ma'ana mai dukiya ne, kuma sannan ga sarauta a hannun shi. In ka ga ka hau dokin, mai yiwuwa za ka samu ɗaukaka dalilin wani ɗan gidan sarauta wanda Allah ya ba shi dukiya kuma ga mulki. Sannan in ka ga bayan ka hau shi ɗin kuma, in ka ja linzamin shi, duk abin da ka ga dama ka kaɗa shi yana yi, to mai yiwuwa bayan ka mallake shi, duk shawarar da zai yi da kai, sannan kana samun abubuwa na alkhairi tattare da wannan rayuwar tashi, sannan kuma zai maka biyayya. Ma'ana duk abin da ka kawo ka faɗi zai yi amfani da wannan magana ɗin. Wallahu a'lam.